Risalatul huquq. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. Yau za mu tashi na nawa malam Sani? Za mu tashi a haƙƙi na 27. Na'am, haqqu dhil ma'ruf kenan alaika. Yau wato shikenan. Yanzu wannan za mu tashi a haƙƙi na sabi'u wal 20, sabi'u wal 20, abin nan 27. Yana yake cewa amma haqqu dhil ma'ruf alaika, haƙƙin zil ma'ruf alaika, ma'abucin alheri. Alheri akwai abin da ake kira da amru bil ma'ruf ko wannan haya anil munkar. Ma'rufi shine duk abin da in kai wa mutum zai ji daɗi, kuma an san wannan abin sunansa mutuntaka. Daga nan ake cewa urfi, ma'ana al'ada. Idan urfin mutane ya ɗori kan kaza da kaza da kaza kaza da kaza, to addini yakan yi amfani da urfi in yayi daidai da addini. Amma idan urfi ya saba da addini zai zamo ba amfani. To ma'ruf a wajen Allah wanda yake rayuwar daidai, mai abin alheri. To wannan mai ma'arufi a gare ka wanda ya maka wani abu wanda ka ji daɗi, wanda ya maka alheri wanda ka ji daɗi. Me ya sababin saukar da qul la as'alukum alaiha ajra? Ba alheri da manzo Allah ya kawo ba? Suka ce me za mu yi mu biya ka? Sai ya ce la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Haƙƙin shi manzo Allah shine ma'ruf a nan, ya kawo sako duniya. Me sakamakon da za a yi masa shine a so ƴaƴansa a bi su, abin da ya ce a kansa a yi shine haƙƙin manzon Allah. To kaga shi ya gaya mana nasa ko ma'rufin da ya zo mana da shi. To kuma kamo tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wani wanda ka san wani alheri daga gare shi ya zo maka, alherin nan komai shi to yana da haƙƙi a kanka, ko mun ƙanƙantansa ko mun girmansa. To haƙƙin da za a yi mana magana a kai. Ya ce wa amma haƙƙu zil ma'rufi alaika, haƙƙin ma'abucin alheri a wajenka, fa an tashkurahu, na farko ka gode masa. Ka gani ko? Ka gode masa, haƙƙinsa ne, ko da shi bai ce ba. Sai da Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali da Hassan da Hussein da Fidda da suka yi alheri, me suka ce da waɗanda suka yi wa abin nan? La nuridu minkum jazaa'a ko wala shukura. Su ta gefen su kenan, su ba su yi masa dan ya ce ya gode ba, amma a wajen Allah godiyar shi kuma in ka ce ka gode, shi kuma Allah ya ga eh to lalle ka gane, amma ka yawwa za ka ba mutum abu kai ba dan ya gode ma ba, amma shi kuma godiyar haƙƙi ne a kansa. Ka duba ko yanzu in ka je ka ba sai da abu, za ka ji ya ce mun gode. An lura? Za ka ji ya ce mun gode. Kwanaki na je wani gari nan haka wajen koto ba ne, wani bawan Allah ba malami ne, babban abin ne irin zahidan malaman nan, ya da yake bai yan wala labari, ce kai malamin ku mai tsarki ne wallahi. Da bai san sai yadda suka haɗa maka, ya ce kai malamin ku mai tsarki ne wallahi tallahi. Na je na kai masa wata hadiya, ya zumi ya tsaye kai kalle ni, zuba mun ido can, sai ya karɓa ce na mun gode. Ya ce wannan kallon da ya mun, ruhi na fa ya kallata da abin da na kawo, daga ina na samo shi, da haramun ce wallahi ba zai karɓa ba. Haka ya ce. Ya ce ina kai masa yadda ya tsaye kai kalle ni, ya ƙare mun kallo daga sama har ƙasa. Sannan sai da aka yi sikanin, sannan aka ce mun gode. Ko baka lura ba? To haƙƙin godiya.
Malam ma wannan ya tunatar da ni daga Haɗeja, sanda ina zuwa Haɗeja.
Na'am.
Mukan kai wa Sayyid ziyara da wasu ɗan malamai.
Na'am.
Akan ɗan tafi da nono da sauran abubuwa.
Eh. Eh, na amfanin
Wallahi wani zuwa da muka yi, mun tsaya, Sayyid ya fito daga cikin
jin gida. Sallallahu.
Muka tsaya kawai sai ya ƙura mana ido.
La ilaha illallah.
Wallahi a lokacin.
Kaji ko? Sai sun yi sikanin sun gane, saboda Allah ya riga da ya sanar da su. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In kun ji kun bi Allah kun ji tsoron zai sa muku furqan, ganewa. Dan abin da aka zo da shi shikenan, ba za a rubuta da ku ba dada. To wannan shine abin da yake faruwa. To shine na farko ka gode masa. Wa tadhkurahu wa tadhkura ma'rufahu, kuma ka ambaci wannan alherin nasa. An lura, ka koda wannan alherin nasa. Yanzu kaga da Imam Ali Da sai da Zahara da sauransu, abin da suka yi ɗin nan, sura kusan da gudan ma Allah ya yi, ai alherin Allah suka yi wa, amma ta hannun zuwa ta bayan Allah ya saukar da sura kusan da guda ya koda su kuma ya ba musu kai wannan sun cika. Mun yi in mutum ya je suratul insan lokacin da muka yi ta zai ji yanda al'amuran suka faru ko. To shine yake cewa wa tadhkuru ma'rufu, ka tuna kuma ka ambaci shi wannan ma'rufin nasa, ka shiga wani ayya mun kaza bawan Allah, musamman a ce in bai nan ka gani. Wa tanshuru lahu almaqalatul hasana, ka yada kyawawan maganganu a gare shi, ka dinga yada kyawawan maganganu a gare shi, ka gani ko. Wa takhlusa lahu addu'a, kuma ka keɓance addu'a ta musamman a gare shi shi kadai, ka ninka yi masa addu'a fi ma bainaka wa bainal lahi subhanahu wa ta'ala, tsakanin kai da Allah, daga kai sai Allah ne kawai ya san addu'a da kake masa. Ka gani ko, zul ma'rufi a gare ka. To sai ce fa innaka idza fa'alta zalika, in kai haka kunta qad shakartahu, ka gode masa shiwa zul ma'ruf din kenan, tun daga Allah zuwa manzon Allah. Yanzu waye farkon ma'rufi a gare mu? Wanda ya yi mu. Me ya kamata mu yi masa? To ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sako ga ƴaƴan manzon Allah, ga har zuwa kan abin da ya shafi irin su sayyid. Wane ne a wannan zamanin namu ya zo mana da alheri kwatankwaci wanda sai ya zo mana da shi? Babu, babu wanda ya zo mana da wannan alherin. Me ya kamata mu yi wa sayyid? Yanzu mun buɗe baki muna baitoci muna Zakzaki mun gode maka, ku ce Zakzaki mun gode maka. In ta faɗa kuna faɗa iya nan, daga cikin haƙƙinsa ne ƙwaya ɗaya muka ɗauka muke ta faɗa. Ka gani ko? Wata zukuru ma'arufahu, ka ce ka goya mana addini ko? Kaga ma'arufin da ya kama ya kama mana saƙon annabi ko? Watan shiru lahul maqalatul hasana, kai ta yaɗa kyawawan maganganu a kansa duk inda ka je, kai ai wannan ban Allah kaza kaza, ka yabe shi, ka dinga kakkawo kyawawan ɗabi'unsa da ka sani. Tunda ka cokaf ɗin rayuwarsa ta ɗore ne kan ma'arufi, amru bil ma'ruf ma kawai yake shi. Kuma kamar yadda ya zo a bayanansa cewa alal aƙalla wani abun bai wa ƴan uwa magana a yi shi sai ya yi shekaru yana yin wannan abu. Lokacin da aka ambata ta yi kama daga ko shekara 10 ne, sannan yake gaya wa ƴan uwa a yi a rinƙa yin kaza. An lura? To kaga zil ma'rufi kenan. Kuma dubi hatta da abin da ya shafi duniyan shi'a, duniyan shi'a nan ko hatta da malaman shi'a, hatta da maraji'ai, Zakzaki ya zo musu da ma'ruf, wanda ma'ruf ne amma ba a san shi ba sai da ya zo ya fara aka ce kai me wannan ma'rufin? Na farko tattaki. Da duniya ba a san daga wani waje ka tattaka ka je wata Husainiya maƙociyar a madadin Hussein Imam Hussein, sai da aka fara a Najeriya ka ce kai ashe za a yi wallahi, kuma kaga fa kaza kaza, sai ga maraji'ai suna saba a baya, ana kowa yana tattaki daga inda yake yana zuwa inda yake. Ai sahibul ma'ruf ya zo mana da ya zo mana da ma'arufai. Kaga dai kakat kenan, ai muraji'ai sun yadda sun karɓi abin da malam Zakzaki ke ma'rufi ne, to yana da haƙƙi a kansu su faɗi me ya zo musu da shi da kuma bayan wannan akwai abubuwa farjak da daman gaske ko a Najeriya ba wanda ya zo da hijabi sai malam Zakzaki. Shi ne ya koya wa al'umma annabi saka hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Malam Zakzaki ne ya ɗabbaka wannan. Na san akwai wata rana ma da wani malami shi ma tafsiri yake kwatankwacin wancan da ya ce sallar Imam Ali ba ta yi ba ɗin nan. Ka gani ko? Tafsiri yake sai ya zo kan wannan ayar sai ya fasara ce abun ban mamaki duk ƙasan nan ba wanda suke amfani da wannan ayar sai yan shi'a, sai dai kuma su halakakku ne. To mu je eh mai jan baki ya ci gaba. Eh ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Yace abun ban mamaki, kaga wannan aya hijabi take nufi, amma duk ƙasan nan ba da yake amma ne ita sai yan shi'a, sai kuma su halakakku ne. To mu je ko baka lura ba? To kaga irin wannan al'amari ma'ruf kenan. Haka nan itikafi an daɗe ana karanta shi a makarantun soro a ƙasar nan. An san itikafi da waye da waye, amma ba a taɓa practical na itikafi ba a Najeriya sai da malam Zakzaki ya bayyana. Sannan aka fara itikafi. Ma'ruf kenan. Abubuwa ga su nan farjak. Ba a san a ce da azalimi na ƙi ba sai da malam Zakzaki ya bayyana a Najeriya. Ma'ruf kenan.
Haka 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 haka. To ya kawo mana wannan abubuwa da daman gaske. Gefen Malam Zakzaki kenan. Mu dawo Kano akan mu nan ko? Muna da Zil Ma'ruf namu mu da aka bamu. Shi Sheikh Muhammad Mahmud Turi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka da kariya. Zil Ma'ruf ne a wajen mu. Saboda ma da tabbatar mana Zil Ma'ruf ne har nan aka kawo mana shi. Yana da haƙƙi akan mu irin wannan haƙoƙin da za mu karanta kan mu kammala su. Yana da wannan haƙƙin akan mu. Zil Ma'rufi a garin Kano ko ba komai a ɗasa ɗan ƙungiya je cikin ƙadirawa ko cikin tijjanawa ko a sallah tare a mu'amala tare, Malam Turi ne ga wannan abin yin garin Kano. Malam Turi ne kawo wani babban malami ya kai wani malami ziyara a gidansa. Daidai lokacin da wannan ziyara sai dai jefa yasin, sai jifa wurgi. Wo bai dai a dinga ta jefa jefa juna, shi gashi ya je da kansa ya duka ya gaida kai. Kuma abin da ake rubi ake jefa jefan shi kuma sai ya je ma da shi. Yana a buɗe buɗe ce ko a fito ma da shinkafa, a fito sai an rafa rafa. To su kuma saboda wannan rafa ɗin da ake rafin a hannun azzalumai a je a karɓo, sai ake ta jefe jefe an bubawa na yanzu. To bari mu za mu yi haka, ba zai yaushe ma yi karatu. Za mu ɗau mataki a kansa kaza. Amma Malam Turi da ya zo duk ya ture wa'annan abin daga cikin malamai, har ya zama a garin nan akwai wa'anda su suka fi zafin kowa zafi akan al'amuran abin da ya shafi mazhabin Ahlul Baiti. Amma suka yi taro na ƙashin kansa cewa tsakani da Allah a yi magana akan magani malami na Allah a Kano. Kowa ya miƙe yin jawabi, Malam Turi zai ce. Kowa ya miƙe yin jawabi sai ce Malam Turi shine malami na Allah. Wani ya jawabi ya jawabi ya dafa kai ya ce kai, ina ma sunna ce ta samu wannan bawan Allah. Wani ya ce wannan bawan Allah ko annabi ne aka aiko shi a haka ya mana. Ba daɗi ba ragi kan ma ya ƙara daga haka. Wannan bawan Allah to kuma ba ne ka dawo tsakankanin ƴan uwa. Akwai wani gida kwanan nan an ce sun hana ta tunani saboda mai gidan ko wani abu ne ya faru aka kama shi aka kai shi gidan bursin haka. Ya ɗan daɗe. Ya aka tada matan gidan suna cewa Allahu akbar. Rasa Malam Turi a Kano ba ƙaramin asara muka yi ba. Inda lokacin sa ne wani da bai je kurkuku ba. Inda lokacin kaza kaza. Yanzu ko an aika guri kaza an ce ba kuɗi. Ana ce ina ruwa na. Ko baka lura ba? Zulma a rufi kenan. Kaga wannan abin da suka yi haƙƙinsa ne su faɗa. Ko baka lura ba? Kuma sai ƙarewa zulma rufi sai da ce mana da Kano mun yi shawara ko mu ƙyale ta ne. Sai muka roƙi Allah ya ba mu mafita. Sai muka turo Malam Turi. An lura da wannan maganar? Ya ce to kuma yanzu dai in dai ba mutum yana son ya lalata jarin da ya zuba ba ne, kar mu ƙara jin wani abu. An lura? Hai ce na san ko ba asarar da ta wuce mutum ka buɗe akawun ko ka shiga ko da shi sai ka tara kuɗi da yawa ga lokaci guda ka ce a baka kayan ka ana baka kunna musu wuta. Sai aka yi ce ai ni na tara dama da gumi na na tara. An lura? Ba hasara da wuce wannan. Ce to saɓawa ko a saƙala da Malam Turi a garin Kano kamar ka kunna wa kuɗin da ka daɗe kana tarawa ne wuta sun cinye. Mutum kaga ya yi babban hasara ko? Zulma a rufi kenan. Kuma ya zo ya gaskata sai ya tabbatar ba wai mu ƴan uwa na tara da harka ba, a'a duk mutanen gari sun gamsu da shi. Duk inda za a wuce an gamsu da shi ta ko ina. Daidai da za ka har shan shayi shi ya koya mana nan Kano. Shan shayi, shan shayi ba. Gaba na ma wani ya zo ya kama kofi ya riƙe nan ya riƙe burodi in ya haka ya kai ce kai wannan cin abincin kare ne. Shi da yake dama da hagu ka ci da hagu an hana mutum abinci da hagu ai. An ture ce ajiye kofin za ka yi sai ka kama burodi sai ka gutsuro da dama sai ka saka a baki ka ɗauko ruwan shayin da dama sai ka kurɓa. Sai mutum ya ce ah eh wallahi ka kuma haka ma ya bi. Ko ba ka lura ba haka ya bi. To daidai da shan shayi Malam Turi ya koya mana a Kano jama'a. To wannan abin da za mu karanta yana daga cikin haƙƙi, shi ma yana da wannan haƙƙin a kanmu. Sannan kuma da duk wani wanda kasancewa ka samu wani alheri nan na faɗi waɗanda ba mun samu alheri ba mu da sama da su alherai, sai kuma mu dawo ƙasa mu waiwayi wasu su ma waɗanda muka samu alherai ta gefen su. Amma wannan dai ta gefen su biyun nan da na kawo mana a duniyance kakaf gaba ɗaya, in na ce ko a Afirkance ko a Najeriyance ko a duniyance gaba ɗaya, duk wanda na faɗa duk ɗaya ne, Duk duniya ba wanda ya mana abin da Malam Zakzaky mana. Duk Afirka ba wanda ya mana abin da Malam Zakzaky mana. Duk Najeriya ba wanda ya mana abin da Malam Zakzaky mana. Shine sai musamman mu Kanawa, alwala duk Najeriya ba wanda aka yi abin da aka yi mana. Aka kawo mana shi har gida aka yi abin da bai gaza ba. Bai bambanta ba da abin da manzon Allah ya yi a Gadir Kum. Kuma in kai saba bai bambanta da irin sabawa da aka yi a Gadir Kum. To wannan bawan Allah yanzu misali a yanzu in muka auna a wannan haƙoƙin da za mu karanta, to za mu gani mun sauke haƙƙinsa ko kuma mun sauke haƙƙinsa ba. Tunda kamar kaya kamar kwanaki ai akwai wani abu da ya faru ana iya nan na ɗan kusa kusa nan faɗa ko lokacin aka yi mutamari na yara nan matasa ne ko aka ce ba akwai wani ba Allah da ya miƙe ba, kowa zai tashi ya koɗa gwaninsa ba. Wani ya tashi ya ce majalisin su ana aka fito masa da Dr. Abdulkadir Sunusi Abdulkadir, Allah ya ƙara man lafiya, anan suke da sirikin, sai ce sirikin sayar ma bai ma ce abin nan a menene zan ce sirikin dan sayar, sai ce sirikin sayar kai tsaye. Kaga wasu ma suka ruɗe, yana wanda yana nufin Ali Babba ko haka yake ne dai ka kawo a halkar su. To shine wani ya miƙe shi ma yana kawo nasu, ya faɗi batun abin da ya shafi Husainiya biyu, ya faɗi batun su ne masu riƙe tuta a gaba saboda harkar su ce harkar Imamu Husaini ko ya ce kuma a halkan mu ne wannan magana da na kawo na batun cewa an kawo mana Malam Tura na halkan mu ne Malam Zakzaky ya zo hannun garin ya kawo mana mai wannan gidan, sai ga wani a guje. Oh, ba buƙata. Kaman yaya? Kaman yaya? Bai da haƙƙi a faɗe shi? Ƙarya ne ba Malam Zazzakin ne ya kashi ba? In ka faɗa ba za ka ɓata rai. Waye ransa zai zafi an faɗi Malam Tura a Kano? Kun lura? To sai muka gane wani abu da daga baya an tashi maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wata halka daga cikin halƙoƙin garin nan. Aka je aka sa hoton Malam Tura a wajen. Wani ya zo ya ce a tabu sai an cire, ai fitina ce wannan. Har sai Damatul Kubra. Da wance ya ce sa hoton Malam Tura ne a wajen maulidin Sayyida Zahra, ya ce ai sai ya hana. Kaga Damatul Kubra kenan, yawa sai ƙarya. Amma na ce Allah ya isan sai ne zai ce a daina sa hoton Malam Tura a wajen program. Sai an cire. Ko baka lura ba. To wai yanzu wannan ba wannan me yasa hanya ce ta biyo da mu fa ba ma kwai sai da zakara ko? Hanya ce ta biyo da mu, saboda kuma dole ne mu gane me zulma a rufi, kuma suna da haƙƙin nan a kan mu masauki. Shin abin da aka yi ya dace a yi Malam Turi? In amsa A ne, kana so kai ma ƙarshen ka a gwagwarmaya zama irin nasa? Kalli iyalansa, kalli shi kansa, ko baka lura ba? To wannan abin da aka yi ya dace? To lalle ya kamata a motsa. Zulma a rufi muke magana a kai. Malam Turi yana da haƙƙi a kanmu, kuma da aka ce a zo a haɗe a tafi tare ba ca aka yi mana kowa ya watsar da abin da muke ba. Duk fasta yanzu ba wasu siyasa ma za su yi ba, in sun ga dama su ɗauko ɗan takarar su fito da shi, su ma su sa a wajen program. Problem ne? A to mu ne kuma za mu zo wajen program da hoton Malam Turi a ce kun kawo problem. Ai wannan yanzu fitina ce. Fitina Malam Turin? Mace to lallai ba ku fahimci magana a tafi tare ba kenan. Ko ana so a mai da wasu kutare. Ko a aka yanke ma hannu Malam Turi ai hannunmu ne. Sai kuma kira shi ido. Ko to mu hannunmu ne da muke kamu da shi. Ba an kwatanta mana abin nan an mana batun dan uwanka ko hannunka ne bayan ka ne da kake fake haka za to duk wannan lissafi da mu Malam Turin shine to domin in muka ce mu ƴaƴan sai ne gaba ɗaya shi yayan mu ne. Shine kuma da wannan ma'ana wannan na ɗan uwa. Mun ce Malam Turi ubanmu ne, Malam Zakzaky kakanmu ne, to yana da haƙƙi a kanmu, haƙƙi na wannan ma'arufin. Kuma me Malam Turi bai kawo mana ba na ma'arufi a garin nan? Ba ma mu ba, kwanaki wani ɗan uwa ne ya zo daga yankin Ikara, ya je gidan wani ɗan ƙungiya ya kwana. Da safe ɗan ƙungiya yake masa magana, ya ce ya ji wata waƙa na yi sabuwa. Haba, ai daga jin wannan waƙin na koya wa wani waƙa, to lalle wannan wanan ya gyara yanzu. Lura? Sai ya ce amma da farko mu kanmu da muka ji baya so wai a faɗi Malam Turi da muka ce kai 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 Malam Turi ɗan ƙungiya ba. Ya ce ai inda ma ya maye gurbinsa daidai yadda ake so, ya yi daidai cicicif ko Wai mai ido ɗaya lokacin du. Wai aka ce kai da kai. To ina ma ya maye gurbin sa, yayi daidai da daidai, komai da komai an ganshi da ɗabi'u da aiki da waye da sauransu da mai komai. In an ganshi za a je matsala ba a rasa kowa ba, tunda dai gashi. Ko da ma yayi wannan, in ji wannan ɗan izala ya ce wallahi akwai abin da ba zai iya maiwa ba. Ya ce domin ko shi Malam Turi a kansa ba zai iya gane iya adadin mutanen da ya ɗauki nauyinsu a Kano ba, ba a cikin ku na 'yan shi'a ba, tunda wannan mutumin ɗan izala ne yake maganar nan. An san zuwa yi suka zama malamai. Ya ɗau nauyi aka je aka yi karatu har a ƙasar waje. Ko cikin kuma ba ku sani ba, shi kuma shi kansa bai isa ya iya gane adadin wanda yawa wannan ba. Shi a nasa tunanin kenan, amma malaman mu suna da tsari, suna rubuta duk abin da ya faru. Na farko, sannan ya ce Malam Turi ba zai iya faɗa adadin mutanen da ya mai da su manyan 'yan kasuwa a garin Kano ba, ba a cikin ku ba ma. Shi kansa ba zai iya faɗa ba. Wannan faɗan izala ne yake kawo wannan bayanin fa. Ma'ayin Allah nan a garin Kano duk wanda ya miƙe zai magana akan Malam Turi, daga wanda zai ce ko annabi ne shi yayi, ai kaga kakan an ƙure. To amma mu kuma yaya aka yi mu da muke mu ne a haƙo da magana wannan, ya aka yi mu a cikin mu ake samu wani yake ganin cewa shi ba ma shi da maƙi duk duniya irin Malam Turi? Wannan mutumin ya wa kansa adalci? Sai dai in daman can asalan asarar nan ne wanda zai yi magana. Mun dai ba wannan bala'in bane ba, ai ban ga ta yadda za a ce wannan ba Allah ya zama. To wannan hanya ce ta biyo da ni da mu kamar yadda muka ce kuma in mun zo muka ratso gona muka gwanda ta na sai mun sha. Ko yawwa, to saboda haka mun sha wannan gwanda kuma za mu ci gaba da tafiya a ciki, za mu ci gaba. To shine yace idza fa'alta zalika, in kai haka na sauƙi wancan ma'arufin, to shine yake ce mana kunta qad shakartahu, ka gode masa shi wannan zil ma'rufin tun daga Allah zuwa kan manzon Allah har magangaro kan wa'annan bayan Allah na kawo mana sirran a ɓoye wa alaniyatan da kuma a fili. In ka keɓe shi kana masa addu'a ta musamman, yanzu kaga sai da akanmu yana da haƙƙin mai masa addu'a duk inda kake. Domin kan mu ce in mutum yana yin addu'a yana mantawa da sai da addu'arsa a matsayinsa na muwalin li ahlul bait, bai da addu'a. Ba an ce ahlul bait rasulullahi kafakum azimu sha'ani annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu ba? Ai daga cikin irin wannan haƙƙi ne wanda bai musu wannan salatin, wancan haƙƙin ne. Ai qul la as'alukum alaiha ajran, ma'rufin da ya mana illa al-mawaddata fil qurba. Daga cikin mawaddan nan aka tambaye shi, mun san an ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayat Qur'ani, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka ce ya zami mu rinka salati? Yace ga yanda za ku yi min salati. Ko baka lura ba? To wannan salati aka ce in ba shi ba sallah, in ji limamin mazahib daga cikin mazhabobin guda huɗu, Imamu Shafi'i. Shi a wajen sa yace duk wanda yayi sallah bai yi wa wannan salatin da muka yi ba a cikin sallarsa, sallarsa ba ta yi ba a wancan mazhabar, balantana kuma mazhabar ƴaƴan annabi mu dama. A ruku'u ka faɗa, a sujuda ka faɗa, a ko'ina muna tafe da salatin mu, ko baka lura ba? To wannan fa kenan. To haka yanzu sayyidi idan za ka roƙi Allah wani alheri baka fara roƙa sayyidi ba, to baka ce Allah ya karɓa addu'a ka ba, ba ma ka shirya ba. Kowane alheri duniya da lahira in zaka nema ka fara nemawa sai da ka kuturna taka. An san kuturnawa? Mutum ya hau doki ana cewa wani ya sa wani a kuturi ko kuturi. To kuturnawa, ka kuturna kamar ka sa shi a baya, buƙatar ka ta zama a baya sai shi ne a kariya ta sai ita ce akan kujera, buƙatar ka za ta shiga a wajen Allah. Amma wallahi ka manta da sai Allah zai manta da kai. Wallahi thumma tallahi billahi allazi la ilaha illa, ka manta da sai al'amuranka in dai haka yarda da al'amarin da yake, to wallahi Allah zai manta da kai. Saboda haka in muna so Allah ya san da mu, mu san da jagoran mu. Ka gani ko? To wannan shine alal aqalla. To shi yake cewa summa in amkana, yawwa ga wata magana, in zai yiwu mukafa'atahu, kai mukafa'a da shi, kafa'atahu, to kai mukafa'a. Waye isa? Jiya ba an mana maganar mukafa'a ba a batun wannan wanda ya yanta bawa, ko aka ce inda ya yanta shi ya ci gaba da ɗaukar nauyinsa, in ya rasu zai yi gaji dukiyarsa mukafa'atan ko bima an faqatahu. Mukafa'a shine ce manzala ya ce Imam Ali shine kufu'insa ko. To yanzu a alherin da sai da yayi mana, waye ya isa yayi wa sai da mukafa'a? Kai masa abin da ya ma ba isa ba. Abin da malam Turi ya mana a nan garin, waye ya isa a nan garin zai masa mukafa'a? To dan talgen da muke shi ma sai an kwabe.
Ɗan talge ɗan kare ne, kasan ana tuwo da in mutum ya zaman ƙauye, bayan da yake ana da wadata sosai, in an ɗora ga asalin tukunyar tuwon nan tana taɓarɓaka, amma kuma za a ɗauko wani tukunya a gefe a ɗora ta, ana kiranta ita kuma karere. Abin da yake babbar tukunyar ita ma shine a ciki, in cases ne aka sa shi shi ma saboda eya ne. Amma yanzu wani gidan ma tukunya bai fita kareren ba. To wayannan ɗan kareren da muke wa malam Turi ma shine wai shi ma sai an kwaɓa, kuma ba zai kwaɓu ba. Wallahi sai dai mutum ya kwaɓar da kansa. Sai dai mutum ya kwaɓar da kansa. To wannan kenan. To ya ce in amkana, in zai yiwu maka, ya ce fa ka fa'atahu, kai masa mukafa'a, ma'ana kai masa abin da ya yi maka bil fi'li, ta hanyar aiki, fa ka fa'atahu, kai masa. Wa illa, in ku ba zai yiwu ba, ya ce kunta murassidan lahu, ka shiga cikin yan duti a gidansa. Wa inna rabbaka labil mirsad. To ka kula, ka shiga cikin masu kula da rayuwarsa, masu ba da tsaro ta gefen, murassidan lahu. Ka je irin zaman dutin nan da Harisa suke ko ana zuwa ce masa zaune gari ban zama da aikin yi. To daga cikin haƙƙin jagora har da haƙƙin kula da al'amarinsa, kuma ko da rana ɗaya ce ka ware wa kanka. Gashi nan zai kawo mana, yake cewa murassidan lahu a muwattina nafsaka alaiha. Ka gani ko? A wannan ɗaya musafin da zai kawo mana, ka zamo mai isadi a garin su, mai ribaɗi a wajen kula da al'amarin shi kansa da mazowa, shi ba da tsaro akan al'amarinsa. Ka ware rana ɗaya, wannan tasa ce alal aƙalla in zai yiwu maka. Ka gani ko? Shine ce muwattinan nafsaka alaiha, kuma ka saba wa da kanka haka. Ma'ana juma'a ranar duti na ce kawai a markas. Amma ku duba wasu bayan Allah ‘yan kaɗan daga cikin ‘yan uwa suka iya duk ɗan uwa wannan abu. Duk su ne wayanda ake kira harisawa. To su kuma wayannan sai ka wai Iblis shi kuma kumbarsa ya sa wai wayannan sai ya yayye masa fuska duk sai ya ko baka lura ba. To wannan al'amari ne wanda mai ƙariya ne insha Allah. Duk din cikin mu kowa yana kure ko kuma kowa yana fatan Allah ta'ala ya shirye mu mu gyara duk mu zamo na Allah gaba ɗaya ko. To gaba ɗaya mu Allah ta'ala ya mana afuwa, ya sa mu gyara. Inda ba mu gane ba ne, to lalle gaskiyar magana malam Turi a karance yana da haƙƙi akan kowane ɗan uwa, haka kuma ballantane jagoran mu, wanda shi kuma mun ga sauke haƙƙin jagoran nan shi ne ya jawo abin da ya shiga tsakaninmu da shi yau wajen shekara 7. Shekara 7 ba a san inda yake ba, ba a san ya yake ba, ko baka lura ba, saboda sauke haƙƙin wannan jagoran. Ko yanzu misali in abin a ce in Allah da Allah zai ce da mutanen Kano sai kun yi nazar, kowa zai rinka duti a gidan malam Turi zai dawo. Yaya za mu yi? A ce kowa ya yi alƙawari za ka ware malam Turi, a ce zai dawo amma sai kun yi alƙawari. Za mu yi? Kaga malam ya ce wasu ba su iya ba. Haka yake, babban rabo ne ai. Inna rabbaka labil mirsad. Mirsadi shine mahallin da ake nema duk wanda zai wuce ta waje sai an sacin ɗinsa a wannan wajen. To shine irsadi. To ka zama mai sacin a ƙofar gidansa ko kan aje gare shi, me aka zo da shi, me aka kawo masa magana ko kaya ko aiki, sai ka sacin ka aminta da abin. In abinci ne sai ka fara ci, ya samu kwata da shiga cikinka, sannan za ka yadda ya je wajensu ka zuba a cikinka aƙalla ya kwata, ba kana gatsi ne ba, kana ga a ina ka ga wannan. Ka gani ko? To kaga shi kenan daɗa yanzu ka zama fidaka nafsi ɗin nan da ake cewa. Duk wannan ma'anar tana fita a ciki. Daidai da abinci, ko da ya yarda da abinci, amma ana kawa sai ka zuba ka ce aka maka ina neman afuwa. Su kuma daman sun san me ake yi. Ka lura? Sai mutum sai ya sha mai ya rufe ya ajiye gefe, an yi jim ko baka lura ba, sannan fa za su yarda da wannan abubuwa. To amma duk wannan al'amura ya zama tana cewa wai yanzu ga abin da yake faruwa ko? To shikenan, ina ga mu shiga batun mai kiran sallah ko kuwa mu bashi haka ko? To shikenan, yake cewa wa ma haqqul ma'ruf alaika ko haƙƙin zil ma'rufi kai alaika, ma'abucin alheri. Haka muka fassara saboda ƙarancin Hausar mu.
Amma duk malamai da sun ji sun san me ake nufi da wannan, me Imamu Zainal Abidin ne yake nufi da wannan al'amarin. Ya ƙunshi abubuwa mai faɗin gaske, tunda shi kaɗai wannan abin duk ya ƙunshe karatutukan da muka yi na baya wanda ya shafi Allah da annabi da abin da ya shafi uwa da uba, ko duk wannan ai duk sun shige cikin wannan karatun gaba ɗaya. To shine to yake cewa haƙƙin dhil ma'ruf a gare ka, ina so ne in yi da musafin wa'ancan ko na kuma musafin yawwa haqqu dhil ma'rufi, yawwa ma'rufi alayka, wa amma haqqu dhil ma'rufi alayka, haƙƙin wanda yake da ma'abucin dhil ma'rufi akan ka kawai shikenan. Irin su sai su malam turi haka na ɗauko mana alama a zamanance shine dhil ma'rufi. Fa an tashkurahu, ka gode masa, ka gani ko, kuma wa tadhkura ma'rufahu, ka rinka ambatan wannan ma'ruf din nasa. An lura, ka dinga yawan ambato. Yawwa, kada ce in ka zo gudu zaka yi bayani akai a ce a ka daina magana maganan wani kamar yadda ya fara a can. A'a, dole ne wannan, in ji Imamu Zainal Abidin salamullahi alai. Kuma wannan shi ma ambatan daga cikin ma'arufin idan Imamu Zainal Abidin ne mana ai muke ambata, kuma haƙƙinsa ne. Kamar yadda suka ce ku sanar da mutane maganganun mu, in mutane ba suka san maganganun mu ba za fa su bi mu ba. To mu da muke da garanti, me yasa azalimai suke babbakiya ba sa so a ji? Ai saboda sun san an ji za a yarda. To ma'aruf kenan. To yake cewa watan shara ko watan shara lahul maqala, ka yada kuma magana a kansa. Wace iri? Yace alhasana, mai kyau, ka ambace shi kyakkyawan ambato. Wato khulisa lahu addu'a, ka kuma keɓance du'a'i a gare shi, musamman kana da wani lokaci na musamman da ka ware kake masa addu'a. Kaga musamman ai muna da lokuta na musamman da ake na duk sallah, alama kullu walika ɗin nan, kaga ai addu'a ce ta haƙƙin ƙa'im salamullahi alaihi ko. To ba akwai wanda muke wa ajil faraja ko ai kamar wannan ɗin nan da ake cewa ku tuna min ɗaya dala. Kamar ita ba. To shikenan, akwai wata misali da na wari muhalli ɗaya, kamar duk ƙarshen waƙa in an yi ko zan ce Allahumma jama'a shamla ummatu Najeriya ɗin nan ko, waje alhurriyata ta qiyadi Sayyid Ibrahim Zakzaki ko. Allah ka haɗa kan mutanen gaba ɗayan Najeriya, ka sanya yancin su a hannun Malam Zakzaki gaba ɗayan su. Ka gani ko? To kaman irin wayannan da ƙarshe akwai wata da muke cewa Allahumma khallis Maulana Zakzaki wa ansarahu min kaidi zalimin. Khallis Maulana Zakzaki wa ansarahu min kaidi zalimin. Da wata kuma wanda shaktu da yake Alama hafiz Maulana Zakzaki wa ansurhu nasran aziza, alama hafiz min bayni yadayhi wa min kalbihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min tahtihi wa min fawqihi. Allahumma atihi afdala ma ya'malu fi dunya wal akhirah. Ka bashi mafificin abin da yafi abin da yake da buri duniya da lahira. La ilaha illallah. Bakin ma na saboda yake jana. Allahumma atihi afdala ma ya'malu fi dunya wal akhirah. Ka bashi abin da ya wuce abin da yake buri duniya da lahira. La ilaha illallah. Ku duba jama'a. Afdala ma ya'malu fi dunya wal akhirah. Kuma ya ce fi aduwwin wa muhibbun, cikin masoyansa da maƙiyansa. Wannan ai ƙarshen addu'a ce. To addu'ar sayyid malam zai ke wannan addu'a. Allahumma atihi afdala ma ya'malu fi dunya wal akhirah fi aduwwin wa muhibbun bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Haka malam ture yake wannan addu'a ga sayyid, kuma da wasu daban-daban da zaka ji, amma dai wannan ita ce da yake ne zaba nake. In na ji wadda na zaɓa tun da ƙwaƙwalwa ta ƙarama ce sai in zaɓi yar gajeriya, in na haddace sai riƙe ta ita kaɗai, sai zama in na ji wasu dai irin wannan layin ne in haƙura da irin wannan. Ina jin irin da ce wata rana wani mutum yana nan, wani mai jajayen ido, wata rana malam tura an gama sallah nan yana yi, sai ya tsaya wai a bayan shakkin na faɗi sunansa nan kowa sani dan ka a gaban ban faɗi sunansa ba. Sai ya ce wai to Allah ya sa mu mun iya addu'a. Addu'a ce yake ta kwarjini, irin wai kowa in ya gan shi ya rinka kwarjini a gabansa. To Allah ya sa ni ma na iya, yana yi ni ma na yi, ba wani kwarjini da zai mun. Kullum ana tare da shi. Goma goshin sa abin sallah kamar ya fashe, ko ba lura ba, amma Allah ya haka ya ce da malam addu'a ce yake ta kwarjini. Saboda haka shi sa za ga duk ƴan uwa duk sallah da aka yi ya sai wannan tsafin nasa ya sa ni kuma yana yi ina yi. Kai jama'a, wannan asara ai malam gare je mutum gare je ta dako, wanda sai dai ce masa ido na guda ɗaya alaji, amma ka ce shi kake bi da wannan mummunan ƙudiri ga haƙoƙin da imamai sai ya gaya mana nasu. To daɗa magana ce ko mu ƙarasa wannan ɗin?
Allahumma atihi.
Atihi afdala. Bari in mun gama ta ewa ko ma rubuta da ni ana iya in ma yanzu ba a saba ba zuwa satin gaba sai zama in rubuta ta gaba ɗayan da nake jin ta daga bakin Malam Turi din. Kuma addu'a ce ta sai ya kamata ne duk wajibin mu ne duk sallah in zami a ce mun yi wa sai wannan addu'a. An lura? Yawwa. To saboda haka mutum zai ga alheri a rayuwarsa. Ita ce jalabi, ita ce dafa'i, ita ce duk in kana yi. Amma lalle in ka manta da sai tabbas ba mu ga manta da sai daga bakin Malam Turi ba kuma har abada. Ko a kabarin mu sai mun tuno da sai. Har a kabari sai mun yi wa sai da addu'a. Ka ce na gaya ma kuma. Har kabari sai mun yi wa sai da addu'a. Inda ba ma fata ya ban mu a duniya. Ba ma fata rayuwarka ba za ta yi maka daɗi ba. A ce yau kai ka wayi gari ka ga sai da akan makara. Ko ka wayi gari ka gani ko? A ce a wayi gari yau ka ga makarar da aka ɗau sai. Ni dai ina roƙon Allah. Ba zaɓen mutuwa nake ba. Kar Allah ya gwada mini na ga makarar sai da akan makara. Yana akwai matsala mana. Domin abin da aka yi a Iran, ina ga namu, ina dogaran namu, ana yana nan ma cikin mai dubi halin da muke tasha. To ka gani ko? To wannan shine. To yake cewa wala taquma ko ai kamar na canza la yawa wata kulisa lahu addu'a ita ce ta jawo ka keɓe addu'a a gare shi ta musamman. Kaga wannan da Malam Turi ya ware, in Allah da za a rubuta ta sai zama an abu na fi ma bainaka wa bainallah. Wannan kana man ne tsakanin kai da Allah subhanahu. Ka gani ko? Tsakanin kai da Allah. Na tabbata har lokacin da za mu je Karbala nan abin da Malam Turi min wasici da shi kenan. A ziyarci Imam Ali a madadinsa kuma a yi wasa da addu'a. Duk inda za ka yi sai ya ce maka kai wasa da addu'a. Wannan ita ce wasiyar malam. To haka ko a gidanka yara suka ci abinci ka ce ku wasa da addu'a. In za su tafi makaranta ku wasa da addu'a. In kai masa abu mun gode ku yi wasa da addu'a. Wannan karantarwa Malam Turi ce. Ka gane ko? To kaga ko ba za mu manta da ita ba balanta ne kuma mun zo gaba ne Imam Zainal Abidin ya ce mananata. To haka ne tabbas mun samu alherai daga Malam Turi. To sai ke cewa fa innaka idza fa'alta zalika, in kai haka ai dai kun ji da abin da aka faɗa. To kun ta kadi shakarta, to ka gode masa, ka yaba masa, ka gode masa. Hatta wannan haul kinaya zai iya komawa ga Allah da ya maka baiwa da wanda ya ma baiwan da shi. Baiwar abin godewa ce. Shi kansa baiwar da Allah ya maka da ita din, abin da kake samu daga baiwar ne ya kamata ita ma ka gode mata, kamar yadda ƴan uwan kiristoci suke cewa. Kamar sai suna ce masa daraja, daraja, baiwa. Su haka suke cewa, gano ga irin daraja ce Malam Zakzaki daga Allah. Yawwa, irin kamar a ce baiwa ce daga Allah, ba wai suna suke, a daraja ce daga Allah ta musamman. Saboda haka sai an taka a hankali, ka gani ko? To shine fa innaka yawwa, ya ce shakarta ko sirran wa alaniya, ka gode masa fili da ɓoye in kai haka. Summa in amkana makafa'atahu, in zan yi maka kai masa mukafa'a yau man ko da rana ɗaya ce. Kaga wannan ya kawo ko a wancan namu na ƙasa bai haka ba, musabin ku ne ce yau man ko da rana ɗaya ce. To ce kafa'atahu, kai masa mukafa'a ko da rana ɗaya ne. Wace rana ce za ta zama masa abin da ya mana? Wace rana ce za mu iya Malam Turi abin da ya mana? To mukafa'an mu kawai mu taƙaitu, ba abin da za mu iya illa mu masa addu'a. Yawwa, illa mu masa addu'a. Kuma ita kanta addu'a ka gani in mun yi mu muka ƙaru. In kai salatin annabi, ba annabi ne ya ƙaru da kai ba, kai ne ka ƙaru da shi. Ka gani ko? To shine. To sai yake ce mana wa illa, in kuma baka da daman da zaka iya haka, kunta mursidan lahu, sai ka zamo yanzu ko ka zamo mursidan lahu, mai dakace a kansa. In dogare aka ce dagace za su iya gane mai gini. An lura? Dagace, mai dagace kamar mutumin da ya tsaya a guri a madadin bayan da za a yi maka za a yi misali. An ba mu labarin wani hamshaki mai kuɗi ba da ya je wata ƙasa, ya yi da wasu motoci tsala tsala, da ya tashi zuwa gaida sarki sai ya je da su. Suna shiga fada ce mun ga mota, Allah ya saka da alheri. Shi ma gaisuwa ya je, kuma dole ya haƙura sai kowa ya aka kawo masa wata mota. Goma ga lura ba. Irin motar ba irin kamata ya ce sarki ne yake hawa. Yanzu misali wani harin ne wani ahalin da su zai zo da mota mai lumfashi ƙofar gidan Malam Turi ce mun ga Allah saka da alheri. Ko kila ka ce har sanan masu hankali. Kaji wani ya mota tun daga mai ko ina zuwa wai sun gode. Kuma ya kamata su yi hakan. An ga mota inda ka zo da ita na mace to mun gode.
Ga ya ce ai zuwa ne ita gaisuwa ai ba ko eh dinga gama gama ila. Kana zuwa da mota gafa ka ce sai da ya ce ya gode. Allah kai gaban sai da zara. Ko yanzu mutum ya zai? Ila wani ya ce kai ai ba sai ila wani zai iya faɗin gaji kai ba sai na gawa ba ko? Kamar yadda wani duk da san da bai da lafiya. A fage ana haɗa yan fagi. Ko to ya je kusa da malam Turu kuma ya zauna. Ana ƙare ya ce albeti baki ne ake haɗa na taimako yan sabai ce kai ni ma ta kaina nake. To kaga wannan amma ga yadda yi mai ba lafiya ce da shi sosai sosai ba. Amma ya dinga cewa da malam Turu lokacin wani ya yi liƙi da wata daraja. Ya ce mai suna annabi? Amma wannan hula irin ta Shehu Ibrahim ya zuci. Shi ma zai goyi da Shehu Ibrahim. Da yake ɗan Tijjaniya ne kuma ga ba. Amma ya ce in baki ya ce kai ni ma ta kaina nake tunda baba ta mutu ni nake fama da. To kaga irin wannan kenan ko? To mukafa'a a wajen wa'annan bayan Allah ba zai yi mana ba illa mu roki Allah ta'ala ya saka musu da kansa. Ka ji da yanda ya ce atihi afdala ma ya'malu fid dunya wal akhirah. Ka bashi abin da yafi duk abin da yake so Allah duniya da lahira. Ka bashi abin da yafi duk abin da yake so nan duniya da lahira kuma akan maƙiyansa da masoyansa. Me sai da yake so da maƙiyansa? Su shiryu. To ka ji fa addu'an malam Turi. Yanzu da Allah jama'a muka ɗauki wannan zikirin muna yi sai da ka zauna a wani waje ana gulma ai gara kai ta yi. Allahumma salli imamana Zakzaki wa sulhu nasana aziz Allahumma hafiz min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min tahtihi wa min fawqihi. Allahumma atihi afdala ma ya'malu fid dunya wal akhirah fi adwi wa muhibbu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Kafa da sai ka dinga maimaita ai yafi maka alheri da aje a zauna ana ta wata magana ta daban ko. To shine yake cewa in ba zai yi ba sai ka zama marasi da lahu ko mai kula da al'amuransa muwaddinan kuma nafsaka alaiha kuma ka sabawa abin nan aka ce wannan mutumin zilwaɗani ko ana cewa zilwaɗani ne ko muwaddinan ka sabawa da kanka ya zama maka mauɗin mawutsin shine anytime inda juma'a ne za a zo a tadda malam Sani Wanzam akan kujerar duti ƙofar markas. Definitely in ma masu neman su shahadantar da shi ne sun san ranar da za su zo shine muwattinan nafsaka alaiha. Wannan ranar in ana so a ce wane da wane muna so mu kai masa hari, amma an kai masa hari in ba wane da wane a wajen ko an gama da shi da sauran tsalle, to yaushe ne yake zuwa a ce ai rana kaza ko ka riƙe runhu in ka je sai ka tar da shi a wajen. To haka ake so ka samu ranar dutinka ta zama haka, ta zama maka muwatsinan nafsaka alaiha, ba wani canji. Yawwa kaga zaka ga a harsa akwai irin wannan ko wani ya ce Alhamis ta mace, wani ya ce juma'a, wani ya ce ladi, wani kuma ce safiya Alhamis zuwa ƙarfe kaza ta mace, wani ce yamma daga ƙarfe kaza Alhamis zuwa kaza ta mace. Kaga harsa zai sun raba wannan. Wannan ba ƙaramin ibada ba ce. Duti tsari ne na Imamu Zainul Abidin, ba har sa suka tsara kansu ba. Tsari ne na Imamu Zainul Abidin. Gashi na duti a gidan Zilma a rufin kamar kuma mu da sama da sosai da kuma malaman mu. To wannan alal akalla insha Allah shine bari mu yada zango a nan Allah ta'ala.
Kamar mutum ya ɗabi'antar da kansa.
Yawwa mutum ya ɗabi'antar da kansa a haka alaiha. Amma da yake ya ambata mana yawman ne muwattinan nafsaka alaiha kaman Kano, a ce ka yan garantar da kanka a Kano ko Zaria, ka yan garantar da kanka a Zaria. An lura? To gurin sai ya zama wannan gurin anytime in dai wannan ranar ce. Ba akwai wani guri ba a Zaria da ake kiransa kwanan mala'ika? Ai mutum ne ko Jibrin mala'ika ko a waƙi'a, amma aka saboda zama wannan ake cewa da wannan kwanan mala'ika ko sunan da kwanan mala'ika. Da ni ma da farko na fara ji na ɗauka mala'ikun wanje ake nufi, a ce ai ashe mala'ika ne caji. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama ladansa, hidiman da ya yi da rayuwarsa da lafiyarsa dangane da abin da ya shafi sauke wannan haƙƙi na duti da Imam Zainul Abidin ke gaya mana. Kamar na ga Malam Haruna yana son magana.
Malam, an zo kan gaba ne.
Na'am.
Akwai saƙon alaran Malam Usman wanda ya ba Malam Murtala Na'iba sati kusan 2 da suka wuce.
Nom to. Na'am. To.
Ya ce yana zaune a kan kujerar duci an karɓe shi. Shi Malam Murtalan kenan.
Allahumma salli ala.
Sai ya tashi wajen ƙarfe ko 3 ne je ya kwanta.
Eh.
Ya ce shi dai gaskiya kawai da ya yarda mafarki ne.
Amma shi duk da suka samu mu'amala da shi aka zo ma yana mai dariya nan.
Eh.
To bayan ya za ce gaishe mai da wasu mutane biyu. Ya ce yana gaishe su.
Na'am. Ya Allah.
Sai yake cewa sannan a jakuna Harisa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
A ce musu su kula da duci.
In ji Allah ramma.
Eh, sai kakaf ba abin da ya fanci shi a kabarinsa sai duci.
Ka. Allahumma salli ala Muhammad. Jama'a kuna jifa har da ya rasu kwanakin can. Kaga magana nan ta Imam arama Malam Usman. Kaga magana nan ta Imam Zainul Abidin ta zo daidai da zama. Shekaran jiya ne aka ce mafarkin ko?
A yau sati biyu.
Sati biyu ma da mafarkin. Amma Allah da Allah ya ajiye mana sai da aka zo daidai lokacin da Imam Zainul Abidin ya gama gaya mana shi wannan dutin haƙƙi ne na zilma a rufi a kanmu. Alaran ma yake ta ya ambaci sunan mutum biyu daga ciki. Malam Haruna ya ƙi faɗan ɗayan dai ba a sani ba ƙila shi ne. Ya ce ya gaishe masa da Uzairu Badamasi. To ɗayan dai bai gaya mana ba, amma dai mal mas'ul alhami alam min sa'il ko kaga ya ce kuma a ja kunnan Harisawa. A ja kunnan Harisawa su kula da duti, in ji Alaramma Malam Usman cewa ba abin da ya fanshe shi a kabarinsa sai duti. Da ba dan duti ba da bai tsira ba. To kaga mun fita? Shi ma ya fita. A ja kunnan Harisa da duti ina a yan awargazau. Yanzu kunnan Harisa za mu ja ko kuma masu jan kunnan masu Harisa 20 ɗinsu? Eh? Akwai wani mutum da ake ce masa tsalle ɗaya. Ko? Akwai wani mutum da ake ce masa tsalle ɗaya. To lalle a ga tsalle ɗaya ga saƙo ya zo daga malam an rama Malam Usman kuma na san ya ƙila ko shine ma masalla. To ya ce har za ta rinƙa duti. Ko? To jama'a in mutum ya zo zai kori har daga duti. Me ya yi? Kai baka duti ka zo zaka hana. Amma inda zaka zo ka bai har ₦50 kai ma ka yi duti wannan rana. In ka wuce kawai ka taimaki Haris ko ka ce masa barka da aiki, Allah saka muku da alheri, kai ma ka yi dutin kai masa addu'a wannan. Ka girmama shi, ka sa shi ya fara'a a lokacin, kai ma ka yi dutin. Amma in ka zo ka musguna masa ka ɓata masa rai, shi yasa babu asararru a harkar nan in ka cire masu daman kai tsaye mai inda inda akan al'amarin sai daman shi wannan ana iya kiransa ma shine hasara. Amma mai faɗa da almajiran sai da kuma mai jayayya da abin da ya shafi harsa, wannan shi kawai gundule harkar yake so ya zo ya yi. To kaga sai mutum ya taka a hankali ko? Yawwa, to bari ba zan ƙara faɗa wata magana, bari mu sai nan da sati kamar ko uku ko huɗu ko ka ashe a baki na aka ji wani abu, bari mu bari sai nan da sati ko uku ko huɗu ko ma dai yanda ta zo bari in ƙyale iyana. Amma wannan saƙon na Malam Alarama to kaga sai zamo har za sun ƙara jagagija ba gudu ba ja da baya. Kuma Alaramma a ina yake dutin nan nasa? A gyalle su? Na'am?
Markas.
Kaga nan markaz Kano. Ko? To kaga ashe abin da muke cewa haƙƙin sai da nan duk ɗaya, umarni ɗaya ne ya ba da da a kula da nan da a kula da can. Ko? Ko na san an daɗe lokacin da Sheikh Turu yakan je Zaria da mota kwa ɗaya na malam malam ya gaishe ce wannan ce mota ce ya kamata ku nemi mota fa. Amma an zo Kano sai a mukus. Za a jiyo. A ce a nemi mota fa. Sai a mukus ko? To, insha Allah. Allah yana nan. Jama'a wannan shine insha Allah za mu yi da zango a nan. Allah ya girmama lada ya biya bukatu, Allah ya saka Imam Zainul Abidin alhairai. Kai malam ana ganin abubuwa dangane da wannan karatun. Ina ga kamar mun gama ba sai mun maimaita ba. To Allahu alam dai bari mu gani mu gama din. Amma dai karatun akwai fa'idoji da daman gaske. To Allah ya girmama lada gaba ɗaya. Amma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah Muhammad wa ali.